Tambaya wai a wannan zamani da muke ciki, shin mutum ya mutu yana da jahilcin addini, yana da uzuri?
Uzuri? A maka uzuri da jahilci? Babu. Ba uzuri da jahilci. Babu, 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 babu. Wadda ake masa uzuri da jahilci shine sabon musulunta. Ya musulunta bai daɗe ba sai ya mutu. Bai samu lokacin neman ilimi ba. Wannan ana masa uzuri. Yawa. Amma wanda aka haife shi a musulunci, uwa musulmi, uba musulmi, ya kuma taso a cikin musulunci, ya rayu rayuwar da ya kai mai nemi ilimi ya ƙi nema, wallahi tallahi bai da uzuri. Wallahi bai da uzuri, wuta zai tafi. Wannan shine gaskiyar magana. Yasa kullum muke yi wa matasanmu nasiha, ku ji tsoron Allah, ku nemi ilimi. Ba a bauta ma Allah da jahilci, kai ba ma addini ba. Kaga duniyan nan, duniyan nan wallahi ba za ka ji daɗin rayuwa a cikinta ba sai da ilimi. Kuma duk abin da yake tafiya a duniya nan, ka san ilimi yake tafi da shi. Misali, yau mashin kake hawa, ka san ilimi ya kirkiro shi? Mota kake hawa, ka san ilimi ya kirkiro ta? Jirgin sama kake hawa, ka san ilimi ya kirkiro? Waya ne da kake riƙewa, kana jin jahili ne yi ta? Bai karanta technology ba, kana jin haka kawai kirkiro? Waya ɗin da kake ta ka yi magana da wanda yake America, ka yi magana da wanda yake Kaduna, wanda yake Bauchi, wanda yake gida, kuma shi kaɗan kana so ka yi magana, shi kaɗai za ka yi da shi, kuma da layi nasa da nambansa. Dukkanmu nan, duk inda muka yawan mu nan, kowa da nambansa, kuma in ka buga namban naka za ta shiga. Kana jin jahilci ya haifar da wannan? Ba ilimi ba ne? Ba technology ba ne? Tsakani da Allah, jirgin sama kafin ya tashi, ka san bincike nawa aka kansa, rai nawa aka rasa, rai nawa aka rasa, ya tashi ya faɗo ya ƙone da waɗanda suke ƙoƙarin yi, wasu kuma zo su ci gaba da bincike a kai. Keken ɗinki ɗin da take ɗauko zare, alluran ba an yi ta a lankwashe ba. Ka san tsawon shekarun da aka yi da waɗanda suka fara suka gaza, wani kuma ya zo ya ɗora a kai, ka sani? To idan an kaddara abubuwan duniya ma ba su tafiya da ilimi, me kace kuma addini da aka aiko manzo musamman a kai don ya zo ya koya addini, kuma ya koyar, ya faɗi hadisansa ya tafi kawai shikenan, ka zo ba ruwanka da hadisan, baka ma san su ba, ana karantarwa ma ba ruwanka, kuma ka tafi aljanna, baka yi wa kanka adalci ba. Me yasa mai qawaidi yake cewa da mutum zai yi sallah, karanta qawaidi, ya ce da mutum zai yi sallah ya gama tambaye shi menene farilla a sallan nan, menene sunna a sallan nan, menene musabi a sallan, ya ce bai sani ba, ya ce bai da sallah. Shi abin da yake tafiya ya ce bai da sallah. Shi dan ba karɓa addinin jahili, bai da sallah. Kada ga matasa, ai ku nemi ilimin addini, ku ruba kanku asiri duniya da lahira, ku nemi ilimin addini. Gaskiyar magana, in ana karantarwa ku je ku saurara, ko hukunci ɗaya ka karu da shi, kana da uzuri wurin Allah. Ka je mutuwa ta zo ta ɗauke ka, kana neman ilimi ne. Amma in ka zauna fa, yanzu zaman nan da kuke, kun san mala'iku suna kewaye da ku suna muku addu'a, haka manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah ce waɗansu jama'a su taɓa taruwa a ɗakin Allah ba, inda ake karantarwa ake ambaton Allah, face mala'iku sun kewaye suna musu addu'a, suna Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu. Ko wannan ka karu da shi, ai ka rabauta. Da ka je ka zauna kana ta buɗe buɗen waya, wai mai yiwa wayan ma abin da aka gani kila ma musul addinin ka ya haramta, ta yi addinin ka ma ya haramta. Ko ka je kana kallon filafilai na batsa na ƙarya ko dirama da ake rantsuwa da Allah a ƙarya, ake nuna tsaraici. Balle wannan zamani muna cikin abubuwan da yake cin imani da yawa, ga suna a kewaye da mu. Sabanin sabai ba su da irin wannan, su kuma ga yawan istighfari, mu kuma ga abubuwa na sabon ƙarancin istighfari. Manzo Allah ce a rana kullun garin Allah waye yakan istighfari sama da sau 70. Yau da gari ya waye, kai sau nawa ka nemi gafara? A matsayinka ka ga abubuwa na haramun, ka gani a kasuwa, ka gani a gida, ka gani a waya, sau nawa ka nemi istighfari? Gaskiya dai muna da aiki, Allah ka gafarta mana. Lokaci ya ciga? To. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai gobe Allah ya kai mu. Amin. Amin.